والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, mahalarta wannan taro mai albarka, tun daga manyan baƙi, shehunanmu da malamanmu da kuma sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, a gurguje, saboda na ana cewa an ba mu minti 10 da kuma minti 15 ta ɗauraya, kaga minti 25 kenan. To saboda haka kaga ba zancen dadewa wajen mukaddima. To, a gurguje yan uwa, babu shakka wannan maudu'i ne mai girma. Babu shakka a duk mumini na ƙwarai idan ya ji wannan maudu'i, musamman a ce ba bako ba ne shi, ya ji me yake faruwa a cikin garin, hankalinsa zai tashi. Yanzu nan muka ce muka yi salati, a salatin muna cewa wa sallallahu ala sayyidina wa maulana. Me ma maulana? Shine nasiruna, mai taimakon mu, shine wa Muhammadin, annabi Muhammadu. Wannan kuma daidai ne da faɗin Allah, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Babu shakka a idan mun kalli wannan abu da ake tattaunawa, za mu ga kamar ba a samu, bai samu mahallin tattaunawa ba. Magana ake akan mutum ya yi magana wacce a cikin maganar nan akwai rashin ladabi ga manzon Allah, wanda ake kiransa su'ul adab tijahar Rasulullah. Me hukuncin su'ul adabi? Ko kuma kafin ma a zo magana hukuncin tukunna, da farko wayannan lafuza da ya faɗa, duk da ba kyau kamar yadda shi ba da wato a dakta ya faɗa cewar maimaita su ba fa'ida, to amma wani lokacin ya zama dole sai a maimaita su, ba don kuma ba, don a isar da saƙo zuwa inda za shi. Kowa ya san ummul abais a cikin wannan al'amari. Kafin ka zo magana su wasu Hotoro da sauransu, to a fara kallo daga ina bala'in ya faru. Bala'in nan ya faro daga can garin Bauchi. Shi wannan mutumin ya tashi, wanda dama can ya sha aibata shehunnai, ya sha faɗan manganu kala-kala akan shehunnai. Wannan idan shi yayi a wannan lokacin ya wuce, ba abin da zai kai mu tare jijiyar wuya, domin dama abin da aka saba ji ne aka ji shi, wannan ba bako ba ne ba. Amma tashin hankalin shine yayin da ka je wayan da ka ce ba ka son taimakon su, ka ɗauko Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Sidi Abdulkadir, Shehu Dan Fodiyo, ka ce duk wayannan ba ka son taimakon su, ba baya nema ba, baya son taimakon su. Sai ce kai har sai da ko shugaban halitta ya sa a gurin, ya ce shi ma baya son taimakonsa, karewa kenan. Wato a nan wajen akwai wani abu da nake so da jama'a mu kalla da kyau. Yayin da mutum ke magana, kakan iya fahimtar wa'anne irin mutane ne a gabansa. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi ya yi wata magana a gaban ɗalibansa. Maganar wato cin zarafi ne da isa a ga 'yan ɗariƙa. Bayan an ja masa aya, kawai sai ce, ta wannan aya za ku gane gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Yana faɗan wannan magana sai ɗaliban gurin ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk wanda ya ji ƙasar ɗin sai ya ji inna lillahi ɗalibansa. Ma'ana an yi abin da yake an sauka daga kan layi. Amma wannan shaidani na Bauchi da ya kwantsama irin wannan zance a gabansu, sai suka yi shiru. Ma'ana a faɗa wa annabi magana a yi shiru, wannan ba wani abu ba ne ba. To wannan babban tashin hankali ne a ce an sunce ma sanin darajar manzon Allah a cikin zuciyarka. Wanda wannan magana kullum na yawan maimaitawa, idan kai a ganin ka ba sa'a ba ce, ba cin zarafi ne ga annabi ba, ba su arabu ne ga annabi ba, to ka auna ga su wayanda ya jero ɗin nan, dama yana ganin kimar su masu daraja ne a gurinsa. Ya sha maimaitawa yana cewa wane mushe ne, wane mushe ne. Ya kawo Shehu Tijjani, ya kawo Shehu Ibrahim.
Duk ya kira su da mushe mushe. To wayannan fa da ya jero yake gaya musu haka, su kuma ya zo ya ƙara kwatantawa da Annabi Muhammad a gurin baki ɗaya. Kuma ya faɗa ma irin wannan magana ya maimaita ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Saboda haka wallahi ko ka so ko ka ki, wannan mutumin ya yi ɓatanci ga Annabi, kuma hukuncin sa wato hukuncin kisa ne a ƙa'ida ta addinin Musulunci. Amma ko ba komai a kai shi kotu, alƙali ya zauna da shi, a bi bincike, a yi bi ƙa'idoji, a ga yadda yake akwai. Amma addinin Musulunci hukuncin kisa ne, ba wata magana. Ya ishe mu Khalid dan Walidu, Allah ya dare shi. Hadisi ya zo, Alƙali Iyad ya kawo cikin Ashfa, Ibn Taymiyya ya kawo shi. Jama'a, ku zo na abin mamaki. Alƙali Iyad da ya zo a cikin Ashfa sai ke cewa Khalid dan Walidu ya je gurin Maliku dan Nuwairata, ya ce ka zakka, ya ce ba zan bayar ba, ya ce ko ka bayar ko in sare ma kai. Sai ce a haka za amarakum sahibukum, haka abokin ku ya umarce ku? Ma'ana sahibukum nan Annabi Muhammadu. Sai ce kai annabin kake gaya wa sahibukum? Yace wallahi ka ƙara faɗa sai na kashe ka. Ya manta wa ya Khalidu, sai ƙara faɗa, yana ƙara faɗa sai ga kansa a ƙasa. Tun Khalid ya aiki ya sare makai ba tare da ya yi isti'imari, ya zo ya nemi Sayyidina Abubakar ya ce wane ya yi abu kaza, in kashe shi ko kan kashe shi ba. Khalid na wani zartar da wannan kisan baki ɗayansa. To abun mamaki, da Ibnu Taymiyya ya zo a cikin As-Sarim Maslul, da ya zo kan wannan kabiya sai ce Khalid dan Walidu ya kashe wani mutum allazi shatama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, allazi shatama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saki harshe ga manzon Allah. Kaga a nan wajen bai ce kawai ya ce sahibukum ba. Jama'a, dan Allah mi adalci tsakaninmu da Allah, mu kalli wannan kalma ta sahibukum da Maliku dan Nuwayar ya ga Annabi, mu kalli lafazin da wannan Dr. Jakin ya ga Annabi Muhammad, ya za su yi su haɗu? Kowa ya san wacce ce ta isa a cikinta, wacce ta ce mutunci a cikinta. Saboda haka gaya wa manzon Allah magana baka da wani hanzari, kisa ne, ba wata magana. Kuma wallahi mu gane kira a gurguje, wato shi mai gabatarwa ya tsorata ni da wayannan lokutan, na so a ƙyale na bani sarari kawai na ta jawabai na. Amma wallahi ɗan uwa mu ji da kyau, hukuma idan ba ta hukunci akan wannan mutumin ba, babu shakka ba za a zauna lafiya ba. Babu shakka mutuncin manzon Allah wallahi ba zai sauka mu ƙyale ba, ba zai yi ba wallahi. Dalili, ai kowa ya san da an yi masa hukunci, da an tashi tsaye akan cewa an masa hukunci, da ba a samu wayannan shaidanin na Kano ba. Amma da aka je aka mara bayansa, aka ga abin da yi ba komai ba ne, wannan ya ba su ƙarfi, ya ba shi ƙarfi. Shi da kansa ya tashi ce yana nan bai janye maganarsa ba, yana nan kuma kai har yanzu. Kuma har yau Allah ya saka wasu ƴan izala mutanen kirki wayanda suka dinga jawabai, na gansa akalla wajen mutum shida zuwa bakwai, suna cewa sun yadda aqida su ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, amma wannan lafazi da shi daktan na Bauchi ya faɗa, babu shakka bai ladabi ga manzon Allah ba, babu shakka yayi kuskure. Ɗaya a cikin sai ce dan me an yi taro a Kano akan Abdul Jabbar tsakanin yan dariƙa da yan izala, yau dan ɗan ƙungiya ne yayi sai a zara ido kawai a shiru a kansa? Nan an yi adalci? Ashe ba Annabi Muhammad ne a cikin bukatunmu ba? Shi sa a yau mu a kullum mu ne wa Allah godiya. Shi sa ka san ka shiga cikin al'amari, a kowane irin lamari ka shiga da kyakkyawar zuciya tsakaninka da Allah. Idan kai wannan to baka da matsala. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda ya dan Allah, to wannan abin yana nan dan Allah. Wani rusawa mai rusawa ba zai bata ma komai ba. Hadisi ya tabbata cewa wasu mutane za su zo su yaƙi Kaba, da sun zo wani guri bai dawo ko za su je shi, za a zo a kisfe da na farko da na ƙarshe. Na ga take cewa Rasulullahi, yanzu a haka akwai ƴan kasuwa ko wanda ba ruwansa a cikin wannan aiki? Annabi ya ce hakan za a yi, za a tashi alkiyama, amma kowa za a tashe shi kullun yuba su ala niyyati, kowa za a kan niyyarsa. To wannan ke nuna mana cewa ashe kyakkyawan niyya kan al'amari wato ita ce maganin komai. Wanda duk ya gaya manzon Allah magana ko kaka take, alƙali ya faɗa, Ibn Taymiyya ya rawaito a cikin Asal Maslul, shi ma naqala an alqabi, cewa idan mutum ya ce da dan mawallin manzon Allah ya dace, hukuncin sa a kashe shi. Idan mutum ya ce mayafin manzon Allah ya datti, hukuncin sa a kashe shi, saboda me? Rashin ladabi ne ga Annabi Muhammad. Wannan kuma shine kaida. Ibn Taymiyya ma ya ƙara da cewa hukuncin rashin ladabi ga Annabi, wato sakin harshe ga manzon Allah, Ya fi hukuncin ridda girma, saboda ridda wato kana kafirci, idan ka musulunta shikenan kuma ya rushe. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Amma yi wa annabi rashin ladabi, wannan babu tuba kansa sai mutuwa baki ɗaya. Wannan shine kaida. Saboda haka babu shakka idan Imam Malik ya faɗa ma baqa'ul ummati ba da sabbi nabiyiha, ina fa'idar wanzuwa al'umma idan aka saka harshe ga annabinta? Saboda haka ba zai yiwu a zara ido akan irin wannan ba. Wata rana Ibn Habibin, a kamar alƙali ke kawowa, yana kawo labarin mutumin nan da lokacin da aka tada ruwan sama, ruwan sama na zuwa kawai sai ya fara cewa ba da al-kharrazu ya rushe juludahu, wai waduku ya fara cika fatarsa. Kaga wannan cin zarafi ne, izgili ne ga Ubangiji. Yana faɗa wannan magana, sai aka zo aka kawo ƙara wajen wasu malamai. Malaman nan suka ce to wannan a duba a gani, wannan wasa ne, wannan yayi kaza, ana da ya kawo masa hanyoyi. Ƙarshe akwai Ibnu Habibin, ɗaya daga cikin manyan malaman na Malikiya, ya fito bayan an yi maganganu masu yawa, sai ce damuhu fi unuqi, ya ce wallahi wannan mutumin sai an kashe shi, jininsa ya rataya a wuyana. Ya ce ayushtamu rabbun abadnahu summa la nantasiru lahu inna idhan la abidu su'in ma kunna lahu bi abidina. Yace a saki harshe ga Allah wanda muke bautawa, sannan ba mi wani intisari ba, ba mi ramuwa ba. Ashe ba mutanen arziki ba ne mu, ba mu zamanto masu bauta Allah na gaskiya ba. Ashe wannan ya nuna ba mu zamanto masoya manzon Allah na hakika ba, yayin da za a gaya wa Annabi Muhammad magana mu kwanta a cikin daki mu zauna ba mu wani abu ba. Saboda aka gaya wa Annabi Muhammad magana, hukuncin wannan abin kisa ne. Mu abin da muke buƙata ba, idan ana buƙata a yi mukabala, in ma da mutum dubu nawa ne, to a kira shi, mu zo mu zauna da shi, ya fitar mana da yadda wannan magana ta zama ba cin zarafi ga manzon Allah ba. Amma babu shakka zartar da hukunci a kansa ya zama wajibi, zartar da hukunci a kansa ya zama wajibi. Kuma ta haka za a datse bakin duk wani mai wata magana wata iri mummuna ko mai harshen damo zuwa ga annabi Muhammadu. Kuma na sa kira ga yan uwa, wallahi jama'a, kada mu ɗauka wannan matsala ce ta wasu mutane da wannan abin ya shafe su. Wallahi matsala ce ta kowa baki ɗaya. Tafiyar duniya baki ɗayanta ya fi sauƙi a gurin Allah da a ce a taɓa mutuncin manzon Allah a duniya. Shi yasa Imam Malik ta ma baqawul ummati ba da sabbi nabiha, me fa'idar wanzuwa al'umma idan an ce za su kai ga annabinta? Saboda haka ya kama ya zama wajibi ga kowa, duk irin abin da ka san zaka iya yi kai. Kuma mun sani abin da za mu ke ta kiran gwamnati ta ɗauki doka da kanta, saboda akwai masu ɗaukan doka a hannunsu kuma suna nan. Ba yadda za a gaya wa Annabi Muhammadu magana a bari, wannan sunnar Allah ce. Saboda haka muna kira, babu shakka wannan abu cin zarafi ne ga annabi, kuma wajibi ne a tashi a hukunci a kansa. Ba mu yadda da magana cewa a yi hukunci akan wani ba, dan mun jo suna cewa a'a, ai wancan dan kuskure ne, wa ba komai. Ba san me ake nufi da haƙƙin manzon Allah ba. Haƙƙin manzon Allah ya fi ƙarfin ka ce ga wani abu dan kaɗan. Ba wani abu dan kaɗan, da akwai dan kaɗan da Maliku dan Nuwaira abin da ba za ya zama kaɗan, amma ba wani abu dan kaɗan haƙƙin manzon Allah. Ai an gaya wa manzon Allah abu taru, wanda ya gaya wa manzon Allah irin wannan magana, me Allah ya ba shi amsa? Inna shani aka walabtar. Allah baya bari in ka taɓa manzon Allah sai Allah ya rama masa. Sauraka mu sani, mun riga mun sani akwai rigima tsakanin su 'yan Sururiya da 'yan Madakhila. Watakila wannan ne ma isa za ka zance shi wancan na Bauchi wannan ɗan kuskure ne, a iya ɗan gaya masa igyara, amma shi wannan na Hotoro a kama shi, a duk sai an kama su baki ɗaya. Domin shi wancan na Bauchi ai shi ne ummul abaisi, shi ya janyo musifar baki ɗayanta. Wajibi ne yadda hukunci zai hau kan na Hotoro ya hau kan wancan, duk hukuncin zai baki ɗaya, dan duk abu da suka maimaita. Ko da yayi abin da ya fi nasa, to wane ne a wajen waye samo asalin abin? A wajen waye biya karatun? Shi ya biya, shi ya fito da al'amuran, su suka goya baya. Saboda haka wajibi ne. Kuma abin mamaki, ka ji mutane akwai a cikinsu jagororin nan na ku su ne suke yin waya: wane, bar da abin da kake yi, tafsiri kake yi, bar tafsirin, tabboci za a je a yi kare tauhidi. Wane, tabboci za a je a kare tauhidi. Wai ma wani tauhidi kuke gaya mana mai bayan Allah? Shin ku ɗauke mu ba musulmai ba? Ba mu san tauhidi ba? Mu da makaranta qawaidi, qawaidi ba, duk wani mai tauhidi a qawaidi, wallahi duk mutumin da ya karanta qawaidi ya san nafil garbi, Nafi tasiri bi quwwatin, nafi tasiri bi dabayin. To wallahi ya gama tauhidi a nan wurin baki ɗaya. Amma da wanda zai baka labarin tauhidi, wani irin tauhidi ne wanda yake na wulaƙanta manzon Allah zai zama tauhidin gaskiya? Wani irin tauhidi ne wanda zai zo ga kiri-kiri abin da Allah ya faɗa ya kore shi? Wani irin tauhidi ne wannan? Tauhidin da zai ce maka ba za ka yi tawassuli da manzon Allah ba, tauhidin da zai ce maka ba za ka nemi taimakon manzon Allah ba, bayan an nemi taimakon manzon Allah wato a lokacin da yake raye da bayan kaurarsa duka an nemi taimakon manzon Allah. Hadisi ingantacce ba zai irgu ba, hadisai ba za su irgu ba ne da sahabbai suka dinga zuwa gaban manzon Allah suna neman taimakon annabi. Banda hadisan da yanzu hadisin Malikud Dar, hadisi ne da isnadi ingantacce wanda Imamu Ibn Hajar, ka zama malamin da inganta maka hadisi ya zama to hafizi. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya ce bi isnadin sahihin, da ruwayar wato shi wannan bawan Allah wanda yake cewa ya zo gaban kabarin manzon Allah, da yana zuwa a zamanin Sayyidina Umar ne ake fari, ya zo gaban kabarin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi istasqil ummataka fa innahum qad halaku. Ya Rasulullahi ka nemi shayarwa ga al'ummaka. Anan wajen ba nema yake a wajen manzon Allah ba, wa ya ce ba a nema gurin manzon Allah? Inda za a gane cewar aqidar su ce masu cewa aqidar mu ce tauhidi ne ba tauhidi ba ne ba. A'a, ku ce dai izala ce kurum, haƙuri na hankalin al'umma. Domin me? Bari ku zo na abin mamaki. Wannan sahabi Bilalu dan Harisul Muzani shine sahabin da ya zo gaban kabarin manzon Allah yana cewa ya Rasulullahi istasqil ummatika fa innahum qad halaku, ka nemi shayarwa ga al'umma sun kusa halaka. Annabi su to ka je za daga a daren yayin farki da manzon Allah ya ce za a yi ruwa, ka ga Sayyidina Umar ga ma sako zan Sayyidina Umar. Wannan abin da ya faru, Sayyidina Umaru shi da ya gan shi ya zo ya kama sako na manzon Allah, bayan ya gaya masa cewa na je gaban kabarin manzon Allah na roƙi manzon Allah, bai ce maka zama mushriki ba. Amma sai Ibn Baz shi ne ke cewa wannan Bilal dan Haris al-Muzani din ya kama hanyar shirka. Ai ba za ka fara ba, wannan abu ne sananne. Saboda muna kira, mu dai mun sani babu wani tauhidi da zai raba ka da manzon Allah. In dai tauhidin Allah da manzon Allah ne, ba yadda za a yi ya raba ka da manzon Allah. Domin Allah da manzon Allah, shi Allah ne ya faɗa, mai taimako shine Allah, mai taimako shine manzon Allah. Haka Allah faɗa Qur'ani, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu, al-maula an-nasir. Haka duk malaman tafsiri suka faɗa. Saboda duk wannan magana ma na maganar mai taimako, za a nemi taimako ba za a nemi taimako ma, duk mu bashi. Wannan lafazi da aka gaya manzon Allah, mu a kansa muke magana har yanzu, ban yadda ba sai an nemo manzon Allah haƙƙinsa. Domin mu nan jikokin Alƙali Iyad ne. Sadaka ba yarda za a taɓa mutuncin manzon Allah mu zama mu shiru a kansa, ba za mu iya bari ba. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo ɗauki ga al'umma manzon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki ga wannan mutunci na manzon Allah da aka taɓa. Kuma muna kira ga duk wani mai hankali a jikinsa wanda hankalinsa bai rabu da shi ba, ya yi tunani ya san cewar a sha'anin manzon Allah babu sassauta babu gaggautawa. Ko babanmu ne ya yi, wallahi za mu masa bara'a. Wata rana wani abu ya faru a 'yan kwanakin baya baya, ba samu watanni ba, ana cikin maganar shi ɗan tamore, sai aka samu wani babba daga cikin manyan ɗariƙar Tijjaniya a garin nan namu, Profesa Makari, sai yi wata magana a rubuce. Da ya wata magana, sai ɗaya daga cikin yaransa sai yi fashin baki a maganar. Na tashi na yi rubdugu sosai akan wannan magana. Da yawa ma aka dinga cewa ina ta yi wa profesa raddi. Na ce to idan ma profesa ne masa raddi, domin ni a haƙƙin manzon Allah ban ga wanda zan iya daga hawa ba. Wannan ba a cikin mutanen akwai masu kira na suna jinjina mun na yi wa profesa raddi, ba san cewa profesa wallahi ya fi mun duk yan izalar Najeriya baki ɗayansu, amma manzon Allah ya fi mun kowa. Ba wanda ya sai manzon Allah a ƙyale shi ko ai wani abu ko kaka yake a haƙƙin manzon Allah ya mashi ba zai yi wallahi. To wannan shine ka'ida, ba saurarawa. Domin abin da makaranta kenan da wannan alƙaliyar ya ce la na tasamuhu ma aman tasamu fi haqqi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine jawabi na farko wanda malami na farko, Malam Abubakar Sani Maɗatai, malam mai ashafa, shi ya gabatar, inda ya tabbatar mana da cewa wato sakin baki da rashin ladabi wato ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama hukuncin kisa ne.
Saboda wancan mutum na Bauchi wanda shi ne wanda ya fara wannan barna, kuma da ya yi wannan barna ya yi wannan ya ce ko bayan ya jero mutane wanda baya ganin su da martaba da daraja, sai kuma ma dan ya rufe ya ɗauraye shine sai ya ce ko ma'aiki ma. To wannan iyakar fahimtar mu kuskure ne, ba daidai ba ne. In kuma ya tabbata, hukuncin kisa ne. Shi sa muke kira ga gwamnatoci da hukumomi, wajibi ne a tsaya a gabatar da wannan mutum. Abu na biyu da malam ya magana, ya ce da ya yi wannan jawabi shikenan sai ƙungiyanci da ɗa'ifanci da ta'assubanci sai taso, aka samu wani hamshaki a cikin malaman nasu ya dinga yin gayya a zo a yi solidarity. Shi kaji kuskure na biyu. Sannan malam ya gama jawabinsa, kamar yanzu shi na Bauchi ruwa ta sha, wai an ma gane shi, yanzu saura na Hotoro a cikin kashi a masai akwai na zaɓa babu. Saboda haka da wancan da wannan duka, kuma sannan wanda suka je suka yi gangamin nan su ne masu zunubi na farko, su suka caje wannan ɗan Hotoro ya zo ya yi shi. Saboda haka dole ne a faɗi gaskiya a zo a yi ta. Malam ya rufe da jawabinsa bisa adalcin Tijjanawa, wato limami na Abuja wanda yake namu ne, lokacin ana tirka-tirka da tinja-tinja ta Abdul Jabbar, sai ya ce siyasa muke. Daga nan hankalin mai tashi, manyan malamai a nan sai da suka kira suka masa faɗa, me na siyasar a ciki? Muna ciki, ba kai daidai ba, mu saboda manzon Allah muke. Haka aka yi mata sama ta ƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai Batijjani a unguwar Sharifai da ya saki baki ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, haka muka haɗu muka miƙa shi ga shari'a, a yanzu haka yana kurkuku. Haka wani a lokan Afawa nan makwarari nan Kurna ko, shi ma ɗan haƙiƙa ne, ya haƙiƙancin na zindiƙanci irin abin da yake ya saba matafiya ingantacciya, shi ma aka miƙa shi ga shari'a. Ga Abdul Inyas, shi ma muka miƙa shi. Wato don ka zo a rigar Tijjaniya kai su'ul adabu ga ma'aiki sallallahu sallama, ba mu ma san ka ba wallahi, ba mu ma gan ka ba wallahi, sai mun miƙa ka. Kuma haka Ƙadiriya suka yi lokacin da Abdul Jabbar ya nasa kasassabar, to haka suka miƙa shi ga hukunci, aka masa hukunci. Ko yanzu naku ya zo sai ku yi wa noƙiyatu wal kwanawatu wal canjiyatu, to kalla bal wallahi ku miƙo shi a miƙa wa shari'a, shine adalci. Yanzu za mu kira Dr. Faruku Kani, shine mai jawabi na biyu, domin ya zo ya gabatar da jawabinsa in yana kusa.